Shin abin a yaba rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi ne, ko kuwa a'a abin ne ya fi ƙarfinta da har ya kai ga tilas sai ta lashe amanta a cikin gayyatar da ta mai martaba Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu? Idan za ku iya tunawa, a makon da ya gabata rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fitar da sanarwar gayyatar Malam Muhammadu Sanusi, wato Sarkin Kano na 16, domin amsa wasu tambayoyi kan zarge-zargen wasu abubuwa da suka faru a yayin bikin hawan sallah ƙarama da ya gudana a Kano, bikin da yake cike da sarƙaƙiya da kuma sharuɗa daga ita hukumar 'yan sandan. Sai dai daga bisani, bayan kai ruwa rana da kuma kace nace da aka riƙa yi bayan fitar da waccan gayyata da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi. To sai dai akwai waɗanda suke zargin cewa manya ne a sassan ƙasar nan daban-daban suka kai goro suka kai mari, suka kuma yi kira ga rundunar 'yan sandan domin tabbatar da cewa ta janye waccan gayyata da ta yi wa Sarkin Kano na 16. Daga cikin waɗanda abin ya fito sarari aka ga kiransa a bayyane akwai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, wanda ya wallafa a shafinsa na X yana mai kira ga ita rundunar 'yan sandan da ta janye waccan gayyata da ta yi wa sarkin da ake kallo mafi daraja a jihar Kano, Arewa, Najeriya da kuma nahiyar Afirka, wato mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Wataƙila dalilan da ake fito da su shine hakan yana iya karya darajar masarautun gargajiya, ya kuma haifar da fitintunu masu girma da kuma kawo yamutsi a zukatan al'umma. Musamman a wannan lokaci da ake ganin ƙasar tana cikin wani yanayi da ake da buƙatar takawa sannu-sannu domin warware irin matsalolin da suka yi wa al'umma katutu a sassa daban-daban. To kai tsaye a iya cewa dukkanin masu irin wancan ra'ayi na kira ga rundunar 'yan sanda ta warware wannan matsala ta ruwan sanyi, irin su Peter Obi da waɗanda ake zargin sun sa bakin, haƙar su ta cimma ruwa, domin dai rundunar 'yan sandan ta ƙasa ta lashe amanta, ta kuma yi kira ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, kamar yadda rahotanni suke tabbatar da cewa a Kano ya kamata a gayyaci Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu domin ya amsa bayanan da ake da buƙata kan abin da ya wakana a wancan hawan sallah na ƙaramar sallah. Yaya kuke ganin wannan dambarwa za ta kasance? An ce dai lokaci mafi.